Wannan asali da in ka buga mai waya yana ɗauka, in kai text zai baka ansa. To sai shigantakar da muke kuka da ita a nan ƙasar ta sa dole shi ma ya canza. Ita ce, ɗalibi ne yana so ya magana da malami akan matsala mai muhimmanci, amma saboda shegantaka da rashin ladabi da rashin sanin mutuncin malamai da addini, sai ya sanya naira 30 a cikin wayar shi, sai ya buga, sai ya tambayi babban matsala irin wannan: "Ala gafata malam, a cikin littafin ka na ji ka ce kaza kaza, ina neman bayani." Da malam ya fara bayani sai wayar ta yanke. Sai je ya ce, "Ai ga abin da malamin ya ce." A halin ita matsalar tana buƙatar a samu minti 30 ana tattauna ta. To sai ka gwada minti 30 kuma ƙasar waje nawa za ka sa? Ya sa naira 35, kuɗin sun ƙare. Yanzu wai yana jiran ɗayan abu biyu ne: ko dai malamin ya bugo mai ya ainihin ba shi amsar, in ba haka ba fa abu na biyu shine ɗan abin da ya ji malamin ya fara faɗi sai je yana ƙararwa. Ni ba zan wakilci kowa ba, zan wakilci kaina kuma zan wakilci wannan malamin, domin ni da shi ya faɗa min wannan matsalar da kuma wasu malamai kamar Samir da Ali Hassan da Mashhur da Salim da ainihin Nasirul Gifari a Riyadh. Waɗannan malaman dukkansu da wayoyinsu abu ɗaya suke, kowa ya bugo musu za su karɓa, ko dare ko rana sai su bashi ansa. Me ya faru? Nasirul Ghifari ya ce wani lokacin ƙarfe 3 na dare sai a dame shi da flash. Dattijo ne jama'a, ya kai shekara 70 a duniya. Sai a dame shi da flash, dole sai ya tashi saboda ya zauna lafiya, sai ya bugo maka, sai ya ce lafiya? Sai mutum ya ce tambaya yake da ita. Sai ce kana da tambaya yanzu ƙarfe 3 na dare, ƙarfe nawa a garinku? Sai ce 12n dare ko 11n dare. To kana da tambaya, ni yanzu a garinmu ƙarfe 3 na dare ne, tsoho ne ni, na sha magani, na kwanta ina bacci, ka dame ni, madadin ka bugo in ɗauka, da na ɗauka ta yanke, da na ɗauka ta yanke, yanzu na bugo maka ne don in zauna lafiya, me kake so? Sai ya amsa mishi, sannan sai ya ainihin kulla wayar. Mai yiwa kuma yana sauraron wata waya mai muhimmanci daga wata tashar talabijin ko wani gidan rediyo, zai amsa musu wata fatawa. To sai ka kasa gane. Ko ran nan wani ya yi text yana zagi na cewa ni ba ahli sunna ba ne saboda na ƙayyade lokacin karɓan waya, na ƙayyade lokaci da kuma wayar da za a bugo mini. Na ce mishi na karɓa, shi da yake ahli sunna ya je ya yi karatu, ya zauna ya saurari mutane a duk yadda suke so, ba a yadda shi zai iya ba. Ni dai na yi abin da zan iya ne. Wannan shegantakar kaɗai tana faruwa ne daga fitsararrun ɗalibai da suke cewa wai su ɗaliban sunna ne. Ɗaliban bidi'a ba su yi wa ɗaliban su haka ko kaɗan, saboda sun yadda haka rashin kunya ce. Kai flashin malami, dole shi ya bugo maka, in kuma bai bugo ba sai ka yi text ka zage shi cewa ya wulaƙanta ka. Shi yasa duk sanda muka haɗu da wani malami ɗan bana bakwai wanda yanzu ya fara tasowa, akar makallahu, ɗalibai suna kuka da kai baka sauraron sai ce to shikenan, tunda kai ka fara tasowa yanzu ka saurare su. Kwanan nan wani ɗan bana bakwan haka shi ma sai gashi ya canza lambobi. Na ce yaya? Sai ce kai, ai fitina su ta yi yawa. Na ce ka fara nuna kenan. Wani ma sai gashi ya canza lambobi shi ma haka. Shine ba su da ladabi ne ɗaliban, ba su da kuma adalci. A rashin ladabinsu so suke su wulaƙanta kowane malami ya saurare su haka, sai su tafi suna yaban shi. A in ya nuna musu haka ba daidai ba ne, sai su tafi wurin wani wanda yanzu ya fara tasowa, ba shi da basira, ba shi da experience, bai san me ake cikin harkar ba. Sai su je su ce ai kaga kai kana girma mutane, kana sauraron mutane, amma wane yana wulaƙanta mutane, baya sauraron su, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Bil munasaba jama'a, mu idan za mu yi malaman mu waya, na farko sai mun nemi appointment ma na wayar tukuna. Sai ka yi mishi text: "Hayyaka Allahu ya sheikh, hunaka mukalama muhimma jiddan, mata attasil?" Ma'ana kai mishi gaisuwa irin ta sunna, kai mai sallama, "Hayyaka Allah, assalamu alaikum, hayyaka Allah." Wannan duk sallama ce ta zo daga sunna, ta zo daga annabi, ta zo daga salaf. Karanta littafin Al'adabul Mufrad. Malam, ina so za mu tattauna wata magana mai muhimmanci ne, yaushe ya kamata in bugo? Sai a bugo maka cewa ko yiwo maka text, ƙarfe kaza ka bugo. Ƙarfe kaza nan zai baka daidai da ƙasar su ne, kai kuma sai ka gwada a daidai da ƙasar ka. Kana buga sai ya ce na'am, hayyakallah. Sai ku zauna sai ku tattauna awa ɗaya, amma kai ka buga.
Daga Najeriya kana magana da Misra ko ƙasar Sham ko ƙasar Pakistan, ko kana magana da Malaysia ko Madina ko Riyadh, awa ɗaya nawa zai ci ka a waya? Zai ci ka naira 1,000, 2,000, 3,000, 10,000, yadda ya kama. Idan maganar tana da muhimmanci, za ka iya kashe waɗannan kuɗin kai. In ko ba ta da muhimmanci fa, za ka iya kashe fiye da haka ka sayo matarka zani, saboda zanin matanka ya fi wannan matsala. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ɗaliban Najeriya, za ku yi ta kuka da mu ne akan kun kasa gane cewa cutar daga gare ku ne. Daga gare ku kuma shine taurin kai ne da rashin kunya da rashin ladabi da kuma rashin sanin mutuncin kai. Domin ka san mutuncin kanka, yaushe za a ce wani ya ta flashing ɗinka, ya ta maka flashing, sannan kai ne za ka buga mishi akan me yake so? Yana so ne ya ce maka, "Don Allah wane, na ga kanwaka ne, ina so zan zo in fara taɗi da ita, ko ka yadda?" Abin da zai roƙe ka kenan. Amma yana ta flashing ɗinka, kai mishi waya, zai neme ka don Allah ka bashi izinin zai zo ya fara taɗi da ƙanwarka. Yanzu akwai ladabi a cikin wannan? Babu. In ya zama babu ladabi a cikin wannan, to ina ga maganar da take? Wannan malami da nake cewa Nasirul Ghifari yana ɗaya daga cikin malaman da muke ji da su duk duniya yau game da matsalar aƙida. Kamar yadda na ce muku, malami ne kusan ɗan shekara 70, jama'a. Tabarru'i yake da dukiyar shi da ilimin shi a wajen ya karantar da ɗalibai. Jib yake da ita narkekiya, sai ciko ta da littattafai da kasusuwa da sidina, wani lokacin har da riguna sababbi. Sai taho Madina, ya ji aikin hajji, ya ji, sai ce duk inda aka san ɗaliban ilimi a nemo su, zai musu daura. Sai zauna a hotel kwana 3 yana jiran har su gama taruwa wannan ranar, ya zo ya musu daura, ya ba su certificate, ya ba su kyaututtuka, ya ba su littattafai, ya ba su sidina. Kuma ba gwamnati ce za ta bashi ba, cikin albashin shi yake warewa. Duk shekara yana nan yana tarawa, a aikin hajji da Ramadan yake haka. Tsakani da Allah jama'a. Amma duk da haka ɗan shekara 70 yana bacci ƙarfe 3 na dare kai ta mishi flashi. Wannan malami Bandar, abin da ya faru kenan. Wannan layin da na baku a nan jikin littafin ma sai da ya sa aljawwal lil ittisali aw lil rasail al qasira, ko ka kira ko kuma ka ainihin aika text. Amma yanzu da ka aika text din, ya haɗa layin da kwamfutar shi, sai ka ji layin yana ce maka, "A'a, ba a magana a wannan layin, sai dai ka turo sako." Ba girma ba arziki, Samir ya canza layi. Ba girma ba arziki, ya ce saboda wata yarinya ta fitine shi. Ya ce sai da ta yi wata 6 ba abin da take sai ta mishi flashing. In ta mishi flashing din kuma, shi dole ya buga mata don ya zauna lafiya. Me zai faru? Wai tana yin project ɗinta ne, za ta yi mai tambaya, wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba? Har ya kai matan shi tana cewa, "Wannan yarinyar me dalilin take maka wannan abu?" Dan suna zaune dole za ta matsa. Ya ce dole, ba girma ba arziki. Lokacin aikin hajji na yi sai ya sa layin. Ina kiran shi sai ya ce alhamdulillah, dama ya sa layin ne don kan mu ɓace wa juna. Muna haɗuwa sai ya cire shi. Ku duba irin wannan fitina jama'a, ku duba irin wannan fitina. Yanzu duk garin da ka je da za ka zauna ka tambayi ɗaliban ilimi, sai su ce ai mun buga Albani wa ya ce kaza, ai mun yi kaza ya ce kaza. But mas'alar ita ce, ko ka san ma tukuna malamai sun tattauna mas'ala game da alfatwa alal hawa, fatawa ta hanyar waya ko fatawa da ake a gidan rediyo. Wasu malamai suka ce bata halatta ba saboda dalili ɗaya, shine time factor ko time constraint da suke cewa, matsalar lokaci. Kai malami an kai ka gidan rediyo an ce za ka yi fatawa, sai wani ya narko maka matsala mai girma wadda za ta cinye lokacin shirin gaba ɗaya. Shi kuma mai shirin wai so yake sai kowa ya bugo, don haka sai matsa maka, akar makallahu ya isa haka, a takaita, a takaita, akar makallahu a takaita. Ita kuma matsala in aka takaita ta, kamar yadda zaka ji a laccocin nan nawa, akwai matsalar da takaita take haifar da fitina. In ka takaita ta sai ta haifar da fitina. Mutum sai ya bugo maka waya sai ce, "Algafata malam, matata ce na ce mata kaza, shine malamai suke rikici akan matsalar, shine na bugo nake son bayani." Sai ka ce mishi, "To abin da za a yi, yaushe kake da lokaci ka taho Zaria in sa maka lokaci mu zauna mu tattauna don maka bayani?" Sai ce shi bai da lokaci, shi dai yana ganin a bashi ansa a haka. Sai ya ce, "Ansar tukuna ka shirya?" Sai ya ce eh. "Akwai kamar ₦5,000 a cikin wayarka?" Sai ya ce a'a, ₦110 ne ya sa dama. Tsakani da Allah jama'a, Da ka fara bayani ka ce kaza Imam Malik ya ce bai halatta ba, kaza Ahmadu bin Hanbali, sai kit sai je ce Mala Albani ya ce bai halatta ba. In aka haɗu da kai wata ran kai magana, sai a ce a yana magana yana warwarewa, nan wani ɗalibi a garin ne ya buga mai ya ce a'a, ba haka bane, yanzu kuma kaji ya zo ya ce kaza. Mu da ke yawo cikin garuruwa, mu muke jin abubuwan da suke faruwa. Duk garin da ka je, kafin ka ji yabo sai ka ji tuhuma. Wani ya ce ka ce mishi kaza, amma ya ji a wani kaset ka ce kaza. A an sa wa wani kaset, ƙarshen shi an ji ka ce kaza, ƙarshen wani kuma ka.